نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 2 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 30 ga watan huɗu, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 53 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muna cikin babu sifatu sala, babin da ke magana akan sifar sallah da musulmi ya kamata yi. A ciki can jiya, ko in ce satin jiya, mun tsaya akan hukuncin yaya mai sallah ya kamata ya kasance idan yana tsaye, idansa ina zai gani, gabansa zai gani seti ko kuwa inda zai sujada. Shi ne mai littafi ya ce wa yanzuru masjidahu, ma'ana shi mai sallah zai kalli inda zai sujada, ana nufin mawdi' sujudihi. Me yasa suka ce li'annahu akhsha? Shi yafi nuna tsoron Allah a ga masallaci. Hadisi ya zo daga Nana Aisha, take cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba, tun da ya fara sallah har ya gama, idansa bai kauce ba daga inda yake yin sujada har ya fita. Hadisi Imam Hakim ya inganta shi. Kenan yana nuna lallai mutum yana kallon inda zai sujada ne. To amma dai mun yi bayani akan saɓanin malamai dangane da ina mai sallah ya kamata ya kalla lokacin da yake cikin sallah. Wasu malaman suka ce a'a, mutum zai kalli wato liman ɗinsa zai kalla, ya kalli liman. To ya zai kalli liman? Zai kalli gaban shi kenan, ya kalli liman. Haka Malikiya suka ce yanzuru ilal Imam, Allahu akbar, sai ka rinka kallon liman. Ana nufin jihatul Imam, amma ba ana nufin wanda yake nan liman ɗinsa yana can in ya sallah, in zai sallah Allahu akbar ya haka ba. Jihatul Imam, inda liman yake jihar, an gani yawwa, to shine ake nufi. Haka Malikiya suka ce ba zai kalli wurin sujjadarsa ba. Me dalilin ku? Suka ce an tambayi sahabbai, Allah ya yarda da su, yaya kuke gane annabi yana sallah yana karatun ɓoye idan sallar azhar ne ko la'asar ne? Suka ce bi bi lihiyatihi, da motsin gemunsa. Sai Malikiya suka ce da ba dan suna kallon liman ɗinsu ba, to ya za su yi su gane gemunsa yana motsi? Da kallon ƙasa suke. Suka ce da haka in mutum yana sallah yana bin liman, kawai ya kalli gaban inda liman ɗinsa yake. Hafiz Ibn Hajar ya kawo dukkan maganganun, sai ya ce gaskiya za a iya bambancewa wanda yake mai bin jam'i ne ya kalli jihar inda liman yake. To wanda yake sallah shi kaɗai fa bai da liman ɗin, ina zai kalla? Ƙasa. Sai kalli inda yake yin sujjada. Wannan shine za a haɗa riwayoyin guda biyu, in ji Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. To shi kuma liman me hukuncinsa? Aka ce hukumul Imam hukumul munfarid. Kamar yadda mutum shi kaɗai in zai yi sallah ƙasa zai kalla ko, to shi ma liman tun da bai da liman ai zai kalli na ƙasa ne. Aka suka ce Allah musulmi. Duk da akwai riwayoyi da suka zo suna magana akan shi kansa annabi wata rana yana sallah aka ga ya taka yayi baya baya, aka tambaye shi Sai ce wuta aka nuna masa, ya ga yadda take cin kanta da kanta, aka nuna masa. Kaga kenan yana kallon ina? Yana kallon gabas ne. To shine wasu suka ce yanzuru ila al-ka'aba ce. Kauli na uku kenan, zai rinka kallon Ka'aba ne, saboda gashi abin da aka ruwaito a annabi yayi. Idan kana inda al-Ka'aba yanzuru ila al-Ka'aba. Idan mutum a gindin ɗakin Ka'aba yake, in ka je dawafi, in ka je sallah, ko in ka je umra, ko in ka je aikin hajji, idan kana sallah a harami ga Ka'aba a gabanka, to ai Ka'aba za ka kalla. To kaga wani zancen kuma ko? To kenan wannan hukuncin kallon ƙasa ɗin idan ba a gaban Ka'aba kake ba, tunda daman sallar gaba ɗaya ai Ka'aba ake fuskanta. To idan kana al-insanu inda al-Ka'aba falyanzur ila al-Ka'bati. Idan mutum a wajen Ka'aba yake, to sai ya kalli Ka'aba ɗin, nazara ilaiha. Duk da wasu malaman sun ce wannan riwaya tana da rauni ta cewa a yi ta kallon Ka'aba ɗin, haka wasu malaman suka faɗa, Allah musu rahama, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Aminu Shinqiti Al-Mufassir ya raunana riwaya ɗin. Yace duk cikin Qur'ani ba inda aka ce mutum ya je ya kalli Ka'aba, babu itibari lin nadirin. Allah ya wa tahir bai ce lit ta'ifina wal qa'imina wal ruk'a'is sujud sauransu. To akwai waɗanda in sun zo yin sallah suna ilhaqil hanaqi bis sadr, nan sai mutum haka Allahu akbar, wannan hada gemu da ƙirji, wannan ilhaqul hanaqi bis sadr, wannan ba a son haka a sallah. Ilsaq alhanak bis sadr, mutum ya kabbar Allahu akbar, tunda an ce kalli ƙasa sai haka. Kuma ma in kai haka kam ai ba lalle can kake kallo ba. Duk wanda ya haɗa nan ɗinsa da ƙirjinsa, kaga tsakanin yatsunsa yake kalla kenan. To wannan ba a son haka. Ko kuma a haɗa haɓa da tufafi, duka wannan ba a so. Ina fata ana fahimta. Sahabbai sun ga wasu suna sallah sun musu faɗa akan haka. To nan ne muka tsaya a satin da ya wuce ko. Malai ce summa yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan ita ce addu'ar da ake cewa du'a'ul istiftahi salah, addu'ar buɗe sallah. Sunna ce musulmi idan zai yi sallah to ya buɗe sallarsa da yin addu'a. An gane ko? Ba wai kawai Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin ba, a'a, Allahu akbar zaka buɗe sallarka da karanta irin wannan addu'a. Ita wannan din ba ita ɗaya ba ne, suna nan da yawa da yawa da yawa. To amfanin kuma karanta littafin Sifatu Salatin Nabi na Sheikh Nasiruddin Al-Albani da sauran malamai kenan, ya kawo irin wannan addu'o'i da annabi yake karantawa, da wanda yake yi a sallar dare, da wanda yake yi a sallar farilla. To za mu zo mu yi bayani akan insha Allah wacce ake karanta. To wannan dai malam ya kawo mana wannan. Ana so mutum idan ya zo zai buɗe sallarsa, an so a nudban, mandubi ne, wato in zai buɗe sallarsa ya ce subhanaka Allahumma, wato ina tsarkake ka ya Allah Ubangiji na. Subhanaka tana nufin ya Allah ina tsarkake ka daga dukkan abin da bai dace da kai ba. Duk lokacin da ka ce subhanaka Allahumma ko ka ce subhanallah, to kana nufin ya Allah ina tsarkake ka daga dukkan wata ƙazanta, ina tsarkake ka daga dukkan wani tawaya, ina tsarkake ka daga dukkan abin da bai dace da kai ba. Ni dai ban aminta ba, ban yadda ba, kuma ba zan faɗa maka haka ba. Kaga wannan kalma ce mai faɗi ƙwarai da gaske. Shine ma'anar subhanaka allahumma sai wa bihamdika, tare da gode maka, na tsarkake maka kuma ina mai gode maka. Ana fassara alhamdu da at-tasbih, shi ma tsarkakewa. Wa tabarakasmuka, Ma'anar wa tabarakasmuka ana nufin albarkatunka sun yawaita. Kasurat barakatuka shine wa tabarakasmuka, ko kuma sunan nakinka ko sunanka ya albarkata, ma'ana sunanka ya Ubangiji suna ne mai albarka. Duka ana fassara shi da wannan kalma din. Kalmar tabaraka ana fassara ta da kamula, ya cika. Tabaraka ana nufin kamula, ya cika. Tabaraka ta'azama, ya girmama. Tabaraka taqaddasa, ya tsarkaka. Ko dai kamula ko ta'azama ko taqaddasa, duk ma'anar tabaraka ne. Ina fata ana fahimta. Kalmar tabaraka duk duniya ba wanda ake gaya masa wannan kalma in za a yabe shi in ba Allah ba. Allah ne kaɗai ake ce da shi tabaraka. Ina fata ana fahimta. Yawwa, tasu ce shi kaɗai. Ko kuma wato mai sanya albarka, mai bayar da albarka, duk dai ma'anar ce. Da Hausa ma ba shi ce da aka ce albarakatu ya ce albarka. To albarka, ka san albarka ko? Yawwa. Sai wa ta'ala jadduka. Kalmar ta'ala irtafa ana nufin ɗaukaka. Jadduka matsayinka, da Hausa shine matsayinka ya ɗaukaka. Wa ta'ala jadduka, matsayinka ya ɗaukaka, ma'ana kana da babban matsayi. Ta'ala jadduka irtafa'a qadaruka wa azuma, ƙadarinka matsayinka babba ne ya Allah. Wala ilaha ghairuka, la ilaha babu abun bautawa da cancanta Allah kenan, ghairuka in ba kai ba. Ma'ana la ilaha yastahiqu an yu'bada, babu wani Ubangiji Allah da ya cancanta a bauta masa ghairuka in ba kai ba. Wannan haka annabi yake buɗe sallah tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Riwayar Imam Ahmad ne ruwaito ta da wannan sa cikin malamai. To yanzu an ce mu buɗe sallah da addu'a ko? Kuma an ce mana idan liman yana karatun sallah a bayyane mu yi shiru mu bi shi ko mu ji shi. To yanzu ya za a yi da wannan matsala? Liman ya yi Allahu Akbar, shi ɗin kam ya yi kabbararsa, ya yi tasa addu'ar buɗe sallah ko mai tsawo ko gajeriya idan yana yi, in kuma ma baya yi ma za ku gane. To sai ya fara karatun Fatiha, kai ba kai ba. In yayi kabbara, kai ma kai kabbara, ka samu dama kai addu'ar buɗe sallarka ko da gajeriya ce dan ka samu sunna, to kai ƙoƙari. Kenan ba ce dan kana bin liman ba ba za ka yi addu'ar buɗe sallah ba. Wasu malamai irin Sheikh Taqiyuddin rahimahullah ta'ala a cikin Sharhul Umda ya ce idan mutum ya shagaltu da addu'ar buɗe sallah a lokacin liman wato yana karatu, ya ce baya da bambanci da shagaltuwansa da yin kabbara harama. Ba wanda zai ma magana dan liman yana karatu kai kuma kana ƙoƙarin kabbara harama, a ce ai magana ka ta kabbara harama ta ci karo da karatun liman, ai ba wanda zai zarge ka ko? To sai suka ce ita ma addu'ar buɗe sallah ai tana cikin sha'anin sallah da aka ce ma mu yayi. Kenan babu damuwa ko da yana karatun Fatiha zaka iya ainihin wato yin addu'ar buɗe sallah. Suka ce la'annahu min tawabi'iha, yana daga cikin abin da yake bin ita sallah din. Kamar dalilan da suka kafa shine suka ce yanzu idan mutum ya zo masallacin juma'a liman yana huɗu ba an wajabta masa ya shiru ya saurari liman ba. To amma kuma ai idan mutum ya zo ya tarar da liman yana huɗu ba kuma an halatta masa duk da liman din yana huɗu ba shi kuma ya ci gaba da yin sallar nafila, kada ya zauna a masallaci sai ya sallar nafila. Yanzu a nan ba a samu cin karo ba, yana yin huɗu ba kai kuma kana nafila. To yin wannan nafilan ina ce nassi ne ya ce kai, nassi ne kuma ya ce in liman yana huɗu ba kai shiru ko? To kenan wannan nassin ya fitar da hukuncin banda yin sallar nafila a lokacin da liman yake huɗu ba, shi in kayi ba kai laifi ba.
To sai suka ce haka kuma banda yin addu'ar buɗe sallah, ko da liman yana karatun Fatiha kana ƙoƙarin yin addu'ar buɗe sallah, to banda wannan. Haka mai sharhin Umda ya kawo a cikin littafin da kuma maganganu na malamai. Manzo Allah ya faɗa cewa lallai ɗayan ku in ya zo masallaci sallallahu alaihi wasallam wal Imamu yakhutub, liman yana huɗuba, to kar ya yadda ya zauna sai ya yi raka'a guda biyu. To haka ita ma addu'ar buɗe sallah yana cikin cikar sallah kuma yana cikin inganta sallah. Da haka ku rinka yin addu'a kuna buɗe sallah. To amma ita sallar banda sallar jana'iza. Ita sallar jana'iza ba a mata addu'ar buɗe sallah. Duk ruwayoyin nan, Allahumma ba'id baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas da sauransu, banda sallar jana'iza. Ita sallar jana'iza ita mabniyatun ne ala takhfif, gaba ɗaya an gina ta ne akan sauƙaƙawa, shi yasa babu ruku'i a cikin ta, ba sujjada. To sallar da sallah ce an ce ba sai ka yi ruku'i ba, ba sai ka yi sujjada ba, kuma ka zo ka kabbara ka kama wani addu'ar buɗe sallah. Ƙarfin addu'ar buɗe sallah ya kai ƙarfin ruku'i? Ƙarfin addu'ar buɗe sallah ya kai ƙarfin sujjada? To tunda aka sariyar maka da yin sujjada a sallar jana'iza, to kuma an sariyar maka da yin addu'ar buɗe sallah min babi aula. A dinga gane waɗannan karatuka suna da muhimmanci, dan gaskiya wani lokacin mutum ba jiya yan faɗa ba, kawai sai ga ya kabbara ya kama addu'ar buɗe sallah a cikin sallar jana'iza. Ba a yin addu'ar buɗe sallah a cikin sallar jana'iza saboda bayanin da na yi, wannan kuma shine ya fi daidai. Kuna fahimta na ku? To yanzu an koya mana za mu yi addu'a yayin da za mu buɗe sallah, kuma an gaya mana abin da annabi yake yi kenan sallallahu alaihi wa sallam. Haka Imam Ahmad ya faɗa a masabarsa, ya ce an so haka ɗin da kuma sauran almajiransa. Imam Tirmidhi da ya zo a sahihinsa a cikin sunan ɗinsa sai ce wal amalu ala hadha inda aksari ahli ilmi min at-tabi'in wa ghairi. Da yawa ma'abota ilimi suna aiki da wannan hadisi na yin addu'ar buɗe sallah idan an zo yin sallah. Haka kuma da yawa cikin maganganun tabi'ai ya tabbatar da haka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yayi magana akan addu'o'in nan na buɗe sallah. Yace al-istiftahatu as-sabitatu kulluha sa'ighatun bittifaqil muslimin. Addu'o'i na buɗe sallah da suka tabbata duka da ittifaqin musulmi ya halatta mutum ya karanta su. Ina fata ana fahimta. To sai aka ce ya aka yi aka samu riwayoyi da yawa, yau annabi yayi wancan, yau wancan, yau wancan. To in mutum ya zo gaba ɗaya biyar zai haɗa. Yanzu ko mai Hisnul Muslim da ya kawo, ai ba guda ɗaya ya kawo ba addu'ar buɗe sallah. To ana nufin kai idan ka zo a sallah ɗaya sai ka jera ƙwaya uku ko ƙwaya kaza ko ƙwaya kaza, haɗewa za ka yi? A'a, ba haɗewa ake ba, ɗaya ake zaɓa. Addu'an da ake a cikin ruku'i wajen guda biyar, wajen guda shida, duka ake yin su, ɗaya ake yi. Za ka iya yin ɗayan nan kai ta maimaita ta. To mutum zai riƙe, zai zaɓi ɗaya ne ya ta yi. To suka ce zaɓen addu'a ɗaya a cikin addu'o'in da suka zo da yawa daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana yi, ka zaɓi ɗaya kurin kai ta yi kullum, wannan khilafus sunna, ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Akwai addu'o'i na sujada daban-daban in ka je ka karanta. Akwai addu'o'i na ruku'i daban-daban in ka je ka karanta. Akwai addu'o'i na buɗe sallah daban-daban in karanta. Saboda rauni irin naka da sakaci, sai ka je ka zaɓo wata 'yar gajeriya kullum in ka zo sallah ita kake yi. To wannan khilafus sunna, ka saba abin da ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da manzon Allah ya zo da bil ad'iyatil mutanawwi'a aw al ibadatil mutanawwi'a, addu'o'i daban-daban nau'i nau'i, ko to yana nufin kai ma ka nau'anta ne. Ibn Taymiyyah ya ce an tabbatar manzon Allah wataran sai yayi waccar, wataran yayi wannan, wataran yayi mai tsawo, wataran yayi gajeriya. An gane? To duk addu'o'in da kuka ji an tsuwaito annabi yana yin su kala kala kala, to daban-daban yake. To kai ma sai ka haddace su duka, kana yin su daban-daban daban lokaci bayan lokaci. Kenan kaga ana so mu, ana buƙatar mu yi karatu, mu karanta kuma mu haddace abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba a hada su, sai dai tara yauman tara yauman, wata rana ai wannan, wata rana ai wannan. Thumma yasta'izu thumma yubasmilu وليست من الفاتحة ثم يقرأ الفاتحة. ما لا يتشي سنة مي صلى yayi a'udhiya. In kuna fahimta na yanzu tun daga kabbar harama muke, ai yanzu ban fara ba. An yi Allahu akbar, bayan Allahu akbar me zaka yi? Addu'ar buɗe sallah. Ka ji an gaya ma me ake addu'ar buɗe sallah. To kana gama karanta addu'ar buɗe sallah, wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka, to me zaka yi? Sai kai isti'ada, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kenan a sallah ana yin isti'ada, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda ya zo a riwaya a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Riwayar Tirmidhi ta tabbata. Ko dai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ka ce a'udhu billahi samiil alim, ba a'udhu billahi sami'u ba. A'udhu billahi, wannan as-sami'i din ai an-nat wal man'ut ne, as-sifa wal mawsuf yatba'u hu fi nasbihi wa jarrihi wa kaza kaza din shi. A'udhu billahi as-sami'i al-alimi. Amma zaka ji wasu suna buɗe a'udhu billahi as-sami'ul alim, ba daidai ba ne. A'udhu bil, tunda kace billahi, wannan ba'un din ba'ul jarri ne, ko ba ka bari idan ta zo qabla al-ismi tajruhu wujuban. Billahi, ko ba ka ne bil baiti, ko ba ka ba ne billahi. To as-sami'i sifan wannan Allah din ne, as-sami'i yana ji. Sai kuma al-alimi sifan wannan Allah din ne mai ilimi. To tunda sunan Allahun ya ɗauki kisra, aka ce billahi saboda ba'un ta sa shi yayi kisra, to shi ma sifan da ya zo bayansa dole ya ɗauki wasalinsa. Ina fata ana fahimta. Yawwa. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Yanzu kalli min ash-shaytani sai kace kuma ar-rajimi. A'a, sifar shaytan din ne jefaffe. Kar mutum ya zo ya ce a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, a bai ba, tunda min ta zo, min hurufil jar ana hau. Idan aka samu min ta zo kafin suna to tana yi masa me? Kisra ne. Ila ma haka kisra ne, ba'un ma haka kisra ne. Da ka ce ka ce Bismillahir rahmanir rahim, haka yake tafiya. Na yi wannan bayanin ne saboda za ka ji wani lokaci ma wani mutum babba ne sai ka ji yana kuskure, a'udhu billahi samiul alim, a'a, a'udhu billahi sami'i al-alim min ash-shaytanir rajim. Ko dai kai wannan ko kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan ya zo a riwaya. Thumma yubasmilu, yubasmilu sai kuma ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Yasta'idu a'udhiya, yubasmilu bismillah, yuhawqilu la hawla wala quwwata illa billah. Albasmalatu bismillah, al-isti'azatu a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alhauqalatu la hawla wala quwwata illa billah. Haka ake ce ba. To ana so ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, duk a cikin sallah. Wannan me yasa ake bismillah? Wasu suka ce ai bismillah aya ce daga cikin suratul Fatiha. To kutun da mai sallah dole ya karanta Fatiha, to zai zo ya yi sallah ya karanta Fatiha bai yi bismillah ba, tunda ita bismillah aya ce a Fatiha, ma'ana aya ce min awwalil Fatiha. Wannan qaul wani zance cikin maganganun malamai kenan. To amma abin da ya fi dacewa gaskiya ba aya bace a cikin Fatiha, amma aya ce cikin suratu An-Naml ko innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To amma ita bismillah aya ce mai zaman kanta, ji'a biha, an zo ne da ita lil fasli baina surataini, dan a bambance tsakanin surori guda biyu. Shi yasa akwai ta a bayan qul huwallahu, akwai ta a bayan falaki, akwai ta a bayan kaza, akwai ta a bayan. Kenan ba za a ce haɗe take da Fatiha ba. Kenan ana kawo ta ne don a bambance tsakanin surori. To Amma bismillah Qur'ani ce. Kamar yadda fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim aya ce ko? To Bismillahir rahmanir rahim ma aya ce. Me dalilin saukar da ita? Dan ta bambance tsakanin sura. Wato aya ce mustaqilla mai zaman kanta kawai. Ita aikin bismillah Allah ya saukar da ita ne in an gama sura a yi ta kawai. Sai dai tsakanin suratul Anfal da Bara'a ku? Yawwa, Tauba. Eh, shine Bara'a, ita ce Tauba da banda suratu Bara'a. Ita kam ba a fara suratu Tauba da bismillah. Duk ɗan sabon hadda ko wani mai karatu da ya kuskura ya je ya zuba bismillah a farkon suratu Tauba, Bara'atu, ya yi kuskure, ba a yi, sai a ce da shi ya tafi makaranta. In kana so sai ka karanta bismillah, sai ka yi Fatiha, sai kuma ka shiga cikin Bara'a din. Ina fata ana fahimta. To amma buɗe sallah da bismillah da a'uziya a sirrance ne ake yi. Sheikh Taqiyuddin ya ce wani lokacin an so liman ya bayyana a fili a ɗanji, saboda ya jawo hankalin mutane su sani cewa fa a sallah fa bayan addu'ar buɗe sallah fa ana yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ana Bismillahir rahmanir rahim, ana yi ta'liman lis-sunnah, dan ya koya wa mutane sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wanda ya dawwama kullum yana bayyana bismillah idan ya zo karatun sallah, kullum Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan bid'a ne. Haka suka faɗa. Almudawamatu fil jahri biha ko almudawamatu alal jahri biha bid'a. Kullum zaka yi sallah sai an ji bismillah ka fili, wannan bid'a ne. Amma zaka jin da kuke yin shiru, liman fa baya faɗan bismillah nan, ba wai fa babu ita ba ne. Kai in ka zo yin sallah fa kai ma kai bismillah. Idan buɗe sallah ne zaka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim farko raka'a, amma raka'a ta biyu fatihar da zaka yi, zaka yi mi bismillah a ɓoye, sai kuma ka yi fatihar ka a bayyane. Wannan shine abin da aka karantar da mu. Akwai hadisai na da suka zo suna bayani cewa Annabi yana bayyana bismillah, akwai su. Amma mafi rinjayen hadisan da suke bayani akan bayyana bismillah maudu'ai ne, hadisai ne ma na ƙarya. Ba mamaki wani kaji ya loda ma wani hadisi, kawai hadisin bai inganta ba. Amma dai wani lokacin mutum ya bayyana, wani lokacin ainihin wato ya ɓoye. Imamu Tahawi ya ce bayyana bismillah a cikin sallah tawatar annabi sallallahu alaihi wasallam wal khulafa, ya zama mutawatiri daga manzon Allah da kuma halifofi suna yi. Ibn al-Qayyim ma yayi magana akan bayyana bismillah, amma fa ba kullum ba. Akwai wani almajirin Abu Huraira sunansa Nu'aym. Almajirin Abu Huraira sunansa Nu'aym. Cikin almajiran Abu Huraira guda 800 yana da gogaggun almajirai da suke karatu a wajensu mutum nawa? 800. To a ciki akwai Nu'aym. To shi kadai ne, in ji Ibn al-Qayyim, ya ce ya ruwaito daga Abu Huraira wai ai ta bayyana bismillah. To kaga mutane 800 a tsakanin sahabbai da tabi'ai, mutum ɗaya ya zo da ra'ayin a rinka bayyana bismillah nan, kaga ai akwai damuwa, ko ba ka ba ne ba? To wannan shi yasa aka ce wani lokacin a bayyana, wani lokacin kuma a ɓoye. Shi ma ga liman wanda yake jan mutane sallah, ta'liman lissunna, dan a karantar da mutane sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam sai ya ce walaysat min al-Fatiha, kaji sai ya kore waccar magana cewa bismillah tana cikin Fatiha. Ya ce bismillah ba ta cikin Fatiha. Haka Imam al-Qadi ya kaito ijma'i a Daga malamai, amma an ruwaito wani kauli cewa tana cikin Fatiha, kamar yadda na faɗa, Abu Abdullahi ibn Batta da Abu Hafs al-Ukbari haka ya faɗa. Wani malami a Sheikh Taqiyuddin ya ce albasmalatu ayatun min kitabillahi fi awwali kulli suratin siwa bara'a. To kaji wata magana. Yanzu mun shiga maganar saɓanin malamai akan bismillah. Wasu suka ce ya za a ce ba aya bace a cikin suratul Fatiha? Suka ce akwai wata sura a Alƙur'ani da ake karanta ta ba a yi bismillah ba? Suka ce abinda za ku ce wata aya ce iri ɗaya amma akwai ta a farkon kowace sura, amma ban da bara'a. Ban sani ko kun gane karatun. Waɗancan da farko cewa suka yi aya ce mai zaman kanta kurin, Allah ya jajjefa ta ne tsakanin me? Tsakanin surori ko? Sai suka ce a'a, cewa za ku yi ita bismillah aya ce a farkon kowace sura, dan babu surar da aka ce ka karanta ta farkon ta kurin baka yi bismillah ba. Ko akwai ta? Akwai? In ban da bara'a ba akwai? Akwai wanda zai zo karatu kawai bai yi bismillah ba ya shiga sura? Suka ce kenan to aya ce a ina? A farkon kowace sura. To Fatiha ba sura ba ne? Fatiha sura. Suka ce to ita ma Fatihar bismillah aya ne a farkonta. To wannan wata magana ce cikin maganganun malamai, amma zancen da ya fi inganci cewa bismillah ba a cikin surori take ba, bismillah a wajen sura take. Wannan haka aka rawaito daga Imam Ahmad, kuma wannan ra'ayin shine ra'ayin da ya fi tsayawa a tsakiya kuma ya fi ingantattun dalilai. Thumma yaqra'u al-fatihata, sannan mai karatu na sallah ya karanta Fatiha. Yanzu mun shigo farkon karatun Fatiha kenan ko? To ya karanta Fatiha ana nufin ya karanta Fatiha ta matan a cike. Jama'a, duk wanda ya karanta rabin Fatiha ba bai karanta Fatiha ba. Duk wanda ya karanta ɗaya da kwata ɗinta, in dai ya rage ko aya ɗaya ne, to fa bai karanta Fatiha ba. Da ka summa ya qara'ul Fatihata sai ka ce me? Ta matan. Dan ka san zamani ne na dungushe da kautar da wani abu. Wani zai iya zuwa kawai ya rabi ya ce ya gaji ya yi ruku'i. Ka karanta Fatiha? Ce na yi Fatiha mana, kowa ma ya ji na yi Fatiha. To in baka karanta ta a cike ba, to baka yi Fatiha ba. Don ku abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah daga farkon ta ya kama har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ina fata ana fahimta. Kuma ita bismillah, ita Fatiha rukuni ne a cikin kowace raka'a. Na'am, akwai raka'a a sallah ko? Akwai sallah mai raka'a biyu, mai raka'a huɗu, mai raka'a uku, ha? Raka'a, an san raka'a ko? To ba yanda za a yi raka'a a sallah ba a yi Fatiha ba. Kenan ba za a ce wani ya yi raka'a ba in bai yi Fatiha ba, sai dai in yana bin liman ne. Ya zo ya tarar da liman ya yi ruku'i, kaga an cinye Fatiha baya nan. Amma haka kurin mutum ya zo sallah, to ya za a yi ma kai sallah ba kai Fatiha ba? Manzo Allah ya faɗa a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Juz'ul Qira'a khalf al-Imam da kuma sauran wurare da malamai na hadisi suka rawaito, la salata liman lam yaqra bi ummi al-Qur'an. Babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba ya sallah, to babu sallah. Da haka sallah tana yiwuwa ne in an yi Fatiha a cikin kowane ɗaya daga cikin rakawoyinta. Ita kanta raka'ar babu ita in babu Fatiha. Ita Fatiha ita ce afdalu sura. Idan an tambaye ka a cikin Qur'ani wace sura ce tafi kowace falala sura a cikin surori 114, wacce ce afdalu sura? Sai ka ce suratul Fatiha. Ba wai dan sauran ba su da falala ba, amma dai ita din dai saboda falalarta Allah ya wajabta ɗan adam in zai sallah kullum sai ya karanta sau goma sha nawa, 17 ko guda biyu a sallah asubahi ko guda huɗu a sallah azhar, nawa? Shida, guda huɗu a sallar la'asar, 10 Guda uku a sallar magariba, 13, guda huɗu a sallar isha'i, 17. Suka ce inda ba dan ita ce surar da take tafi kowace falala ba, a ce kullum musulmi sai ya karanta ta sau 17 a cikin sallolinsa. Kuma Fatiha ita ce surar da Allah ya yi magana da bawa a ciki, ya ce ƙasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Na raba sallah tsakanina ni da bawa na kashi biyu. Idan bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai ce to bawa na ya yabe ni. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ya ce majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka, in ka lura magana kake da Allah, Allah yana ba da amsa. Daka suratul Fatiha hiya afdalu sura, tafi kowace sura. Me yasa ma za a ce ita ce afdalu sura? Ita ce surar da in baka karanta ta ba alqur'ani baka da sallah. A sallah in baka karanta ta a sallah baka da sallah. Amma da zaka zo kai sallah baka karanta wata sura ba cikin surorin alqur'ani, kana da sallah. Amma Fatiha fa dole sai kai. To ayatul kursi kuma ita ce a'azamu aya. Suratul Fatiha afdalu sura, ayatul kursi kuma a'azamu aya. Ita ce ayar da tafi kowace girma. In an ce babbar aya, ai ana cewa ka ai wani babban mutum ne ko ka ai wani yana da matsayi, ai wani mai daraja ne. Ai to a cikin alkur'ani gaba ɗaya, ayoyin alkur'ani 6,000 da wani abu ne nan gaba ɗaya, wace aya ce a'azam? Ita ce ayatul kursi. Kuma abin mamaki malam, da suratul Fatiha da ayatul kursi duk karatunka haka ban duniya ba za ka iya gama karance falalarsu da matsayinsu ba, darajarsu da rubuce-rubucen da aka yi a kansu ba. Ga su wuridi ne su a karan kansu, bini-bini sai a ce suratul Fatiha. Da za ka samu dama ka je tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin da yawa suratul Fatiha, ka ji karatu wani ya zuba karatu na gaske. Falalatta suratul Fatiha, darajojinta suratul Fatiha. Ruqiyya ce ita kanta a karan kanta magani ce. Manzo Allah ce ma yudrika annaha ruqya, ya ake kasancewa suratul Fatiha ruqiyya ce. Wani ne kunama ta harbe shi, harbin kunama ba daɗi, da zafi yayi yawa ya ga ba yadda za yi, sai aka zo ana masa ruqya, aka ta karanta Fatiha sai warke. Har yau har gobe duk wanda yake da larura ya riƙe suratul Fatiha, Allah yana bashi waraka. Iya ƙarfin imaninka, iya nasararka, iya yaddarka. Dan haka ake karanta suratul Fatiha haka kurin a ruwa. Ka karanta, ka samu ruwan shan ka kurin ka karance Fatiha a ciki, ko sau bakwai ko sau ɗaya ko ma me, kurin ka rinka sha saboda neman kariya. Lesh, saboda ai ita ruqiya ce, ita magani ce. Ana tawaida da ita, ana tofi da ita. Hannuna yana ciwo, kafin ka je likita ya gane me yake, riƙe shi ka buga masa Fatiha. Kaina yana ciwo, riƙe karanta. Duk wannan abin da daman iyaye da kakanni suke gaya mana, dama ai shari'a ce ta ce ai magani da ita. Ka ɗauki kafin ma ka yadda magani ne, ka ɗauki paracetamol ma ka yadda magani ne, balantana suratul Fatiha. Ciwon ciki ne, karanta Fatiha, ba iyaka, ka sha mamaki, ka ga mu'jizar Qur'ani. Wallahi duk wani wanda wani abu ya dame shi ya riƙe Fatihar nan, akwai albarka a ciki. Ɗaliban ilimi a koma cikin tafsirin Qurtubi. Na so na kawo abubuwan, to zai ci mana lokaci da yawa, kare mantar da mu abin da muke kai. Haka ayatul kursi ita kuma kariya ce, tsaro. Ana so kullum mutum zai kwanta bacci ya karanta ayatul kursi, kamar yadda annabi yana yi. Yana qul huwallahu guda uku, falaki guda uku, nasi guda uku, ayatul kursi ya shafa a jikinsa. Haka idan an idar da sallar farilla ana karanta ta, tana cikin azkar. Kaga aya ce ƙwaya ɗaya a cikin suratul Baqara, amma a'zamu aya fil Qur'an, mafi girman aya ne a cikin Alqur'ani. An ce da Fatiha Fatiha ne saboda da ita ake budewa. Mai rubuta Qur'ani dole ya fara da ita, mai fara karatun Qur'ani dole ya fara da ita. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To amma ba a ce komai za a yi Sai an fara buɗewa da Fatiha ba. Yau kamar yadda wasu kuma suka wuce gona da iri suke yin haka. Allah gane da. Ita Fatiha tana da ayoyi guda 11, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Kuma ana so a karanta ta murattabatan mutawaliyatan, a jere, aya na bin aya, murattabatan mutawaliya. To sai malam ya ce fa in qata'aha bi dhikrin aw sukutin ghairi mashru'aini wa tala aw taraka minha tashdidatan aw harfan aw tartiban lazima ghaira ma'mumin i'adatuha. To idan mutum fa in qata'aha bi dhikrin aw sukutin, in mutum ya yanke fatiharsa ta hanyar yin wani zikiri, kana cikin karanta Fatiha kurun sai ka ɗauko wani zikiri sai ka tsoma shi a cikin karatun Fatiha, aw sukutin, ko kuma haka kawai kai shiru, shirun na me? Shiru haka kawai ba na shari'a ba, shine gaira mashru'aini, zikirin ba a shar'anta kai ba, don ba za ka yi zikiri a cikin tsakiyar suratul Fatiha ba sai da nasi. Kurun kana cikin karatun Fatiha ka je kai zikiri. Za mu faɗi wanne ne aka shar'anta, ko kai shiru haka kurin mutum ya shiru, shi ba tilawa ce ta ɗauke ba, shi ba shirun tsoron Allah ba, kurin ya yi shiru. Duk wanda ya wannan waɗala kuma abun ya yi tsawo, to gaskiya sai ya maimaita fatiyarsa. Kana cikin yin fatiha sai ka je ka ɗauko wani zikirin da ba a ce ka yi ba. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ka tsaya, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A Alaji a karamkallah, ghair mashru, wa ya saka? Baya cikin riwaya. Na'am, wannan zikirin da kai ambaton Allah ne, amma an ce ka faɗe shi a wurin. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha, ka ci gaba mana, bai ci gaba ba. Haka kurin ya tsaya. Shirun da ka yi wannan gap da ka bayar, to ya ɓata karatun, sai ka sake sabuwa. Kun fahimce ni? Kamar yaro ne yana cikin karantawa sai wani abun wasa ya ɗauke shi ya tafi can, ya je ya gama wasansa kuma ya dawo ya ɗora. Wannan dan ba hankali ai. To kada babban mutum ya zo ya wannan. To shine malam yake cewa yanzu wani zikiri ne da aka shar'anta. Na'am jama'a, ya halatta a shari'a idan mutum yana karatun sallah, yana karanta Qur'ani a cikin sallah, sai ya zo duk wata ayar da aka ambaci rahamar Allah, aka yi bayanin aljanna ko rahamar Ubangiji, to ya halatta mutum a cikin sallan ya tsaya a ciki kan karatun, ya tsaya ya yi mai ya addu'a, ya roƙi Allah, Allah ba shi wannan rahama da ya ambata a cikin wannan sura. Inda zikiri ayatu rahmatin. Kun fahimci wannan? Yawwa. To kaga wannan ya tabbata hadisi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana sallah, ya karo kan ayat rahama, sai ya tsaya cak ta addu'a kan wannan rahama, sai kuma ya dora. Haka aka ruwaito annabi yana yi a sallar nafila. To shiru, mamu yana iya yin shiru, yana karanta Fatiha sai shiru yana jin karatun liman ɗinsa. Wannan sukut ne mashru'a. Shirun da kai na sauraron karatun liman ɗinka, wataƙila kana karanta fatihar ka kafin ka gama, liman ya zo yana karanta wata aya sai kai shiru ka ji shi. Wannan sukut ɗin mashru an halatta. Ina fata ana gane. Yawwa. Ko kuma shirun da kai lokacin da liman ya zo yana yin sujjada, kana bin liman Kai kuma kana karanta Fatiha, sai liman ya sunkuya yayi ya sujada. Sujada nan mai tsawo ne ko gajeriya ce, kaga ai kai shiru baka ci gaba da Fatiha ba, shi ma nan ba laifi, sallarsa bata ɓaci ba. Amma duk wanda ba wannan ba ta ɓaci. Aw taraka minha tashdidatan, ko mutum ya bar wani abu na tashdid, shadda, an gane ko? Aw harfan, ko ya bar wani harafi, aw tartiban, ko jerin ayoyin suratul Fatiha din. To duk wanda ba mamu ba, kama wanda yake liman ne ko munfaridi, lazima ghaira ma'mumin i'adatuha. Duk wanda ba mamu ba, waye ba mamu ba? Imam. Waye ba mamu ba? Mai sallah munfaridi, wanda yake sallah shi shi kadai, to sai ya maimaita. Sai i'adatuha ai i'adatul Fatiha, sai ya maimaita ta, musamman idan da gangan yayi waɗannan abubuwa. Abinda malamai suka ce, ba a son a cikin wasali na suratul Fatiha inda aka yi shadda mutum wato ya cire shaddar. Yanzu kamar misalin maliki yawmiddin, maliki yawmid, idan ka lura dal din akwai shadda, to sai wani ya zo karanta maliki yawmiddin, to kaga taraka tashdidatan. Naji wani ma maliki yawmiddin, a'a ba ni maliki yawmiddin ba. Za ka yi mamaki akwai waɗanda suna yin haka ɗin. To duk inda aka yi wani tashdidi, to kada mutum wato ya yi haka, in ku yayi to ya gyara. Li'annahu nataqa bil kalimati ala ghairi sawab, saboda yayi magana akan da harafin da yake ba daidai ba, sai ya kawo ta ala wajhi sawab, ya maimaita yayi ta daidai. Idan ya maimaita din babu sujada a kansa, ba komai. Kun san duk inda kuka ga shadda fa a karatu, shadda in kun ganta akan wani harafi, to harafi ne guda biyu fa dunkulewa akai. Maliki yawmiddin, to dal ɗin nan ba ɗaya ba ne, asalinsa maliki yawmiddin ne. Summa asalinsa sumama ne, to ai kaga ba daɗin faɗa, sumama da nauyi, sai aka ce summa yawmiddin, yawmiddin, kaga ai ba daɗin faɗa. To duk wanda ya zo ya cire shadda, to ya wullar da wani harafi ne guda ɗaya kawai sai ya faɗa akan ra'ayinsa, to kaga sai ya maimaita kenan. Ina fata ana fahimta. To wannan wanda ya da gangan ne. Idan mutum ba da gangan yayi ba, kenan kuskure. Wannan sai a ce ya tafi makaranta. Wanda ya yi kuskure ya yi shiru bai haɗa Fatiha ba, don ita ayoyin Fatiha wani na bin wani ne, wani na bin wani ne, a jajjone a jajjone. To sai ya zo ya bambanta tsakaninsu akan jahilci ko rashin sani, wannan ba sai ya maimaita ba, sai ya ce ya je makaranta. Haka malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Sannan an so a karanta ta da tartili. Me tartili? Wato me zan ce da tartili? Wato da kira'a, da sauti na kira'a. Bari in bambanta muku tsakanin tartili da rashin tartili. Zan yi karatu ba tartili yanzu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. To ba a yin karatun sallah a haka, li'annaka qara'taha ghayr murattala. Kuma Allah ce warattilil qur'ana tartila. To wa yaqra'uha murattalatan, kuma murattabatan, yayi tartil. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, tartil. Maliki yawmiddin, irin yadda Allah ya baka, Da muryar da Allah baka. Kaga nan ka gyara me? Ka gyara karatun. Ba a karatun sallah da karatun jarida jama'a. Kuma duk limamin da yake zuwa ana mutane sallah, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, sirat, a wannan ya saba wa sunna. Qira'a ake zubawa sosai bil haqqi, da gaskiya. Ina fatan kuna gane abin da ke cikin littafin. Ana so a yi karatun murattalatan. Duka wannan akwai su a cikin hadisai da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kana fidda li'irabi, kuma kana tsayawa akan kowace aya. To amma kuma ba a karanta alqur'ani bi alhanil ghina, yadda mawaka suke waƙa. Waƙa ma kaga ai tana da zaki ko? Amma lahani na waƙa, tsarin yin waƙa daban yake da tsarin tilawa. Da haka kar wani ya zo yana karanta Qur'ani kamar yadda mawaƙa suke rera waƙa, shi ma kuma ya zo yana rera Qur'ani, wannan kuma haram ne. Ko kuma ya rinka karanta Alƙur'ani ta yanda in an ji za a yi rawa, in baka gane ba. Ya murda ayoyin ya yi musu karatun da za su ɗauki kiɗa kuma a mayi rawa kamar yadda wasu ƙabilu suke yi. Ko ɗazuma na ji ina wucewa ko a mota ne nake ji, har nake wani abin da nace cikin mawaƙanmu ne, mutum yana cikin waƙa da kiɗa da waƙa kawai sai ya karanta Fatiha. Wallahi haramu alaikum, wallahi zaka amsa tambaya wajen Allah. Kuma wannan cin mutuncin Qur'ani ne. Mawaƙan da suke ɗauko sura cikin surar Qur'ani ana kaɗa ganga, ana murɗa wannan suran ana karanta ta, haram ne. La yuqra'u al-Qur'an bi alhanil ghina. Ba a karanta alqur'ani da ainihin lahani na waƙa ko kuma auda'il mutrabin, yanayi na wanda za a yi rawa da sauransu, ko kuma inda za a sa masa sarewa da goge, ko a zo ana karanta Qur'ani ana sa molo ana kada kalangu tare da aya alqur'ani. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, bai dace da zancen Allah ba. Wannan magana gaba ɗaya Ibn Kasiri aka yi bayani, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa da sauran littattafai. Da haka mawaƙan da suke sa Qur'ani suke masa waƙa, ana bi ana an karanta lam yalid wa lam yulad, an karanta qul huwallahu, an karanta alam nashara, an karanta kaza. Wani ma da yana waƙa yana karanta kuma yana kuskure, da yake diga ne waƙan ya iya kawai bai iya Qur'anin. Ka ji kunya. Wannan da akwai shari'ar musulunci to sai an ladabtar da su. Kuma alƙalan musulunci nauyi ne a kanku in kun ji ana wulaƙanta littafin Allah, to ai an taɓa wani, sai ku kira mutum ku ladabtar da shi, tunda ko ne hukunci yake hannu. Kun fahimce ni ko? To wannan ƙarin bayani ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan ana so duk mai karatu duk ƙarshen aya ya rinka tsayawa, tunda shi Qur'ani an yi shi aya aya ne, ko ba haka ba ne? Yawwa. Ko da ku aya ta biyu din tana da alaƙa da ta farko, dan akwai ayoyin da Alƙur'ani aya ta biyu tana alaƙa ta ɗayan tana da alaƙa da ta biyu, amma kuma sai aka saka aya aka sa alama tsayawa, to kai ma ka sa alama tsayawa. An fahimci wannan? Wannan ba laifi ba ne a yi wannan, an so a yi haka. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ummu Salama an tambaye ta ya karatun annabi yake a sallah, ta ce yana karantawa aya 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 ɗaya aya ɗaya aya ɗaya. Malai ce wai jiharul kullu, kowa kuma zai bayyana ta. Waye kowa? Al-munfarid wal imam kenan, wal ma'mumuna ma'an, da mai sallah shi kaɗai, da imam da kuma mamu, to za su bayyana. Yajharul kullu, da me za su bayyana? Da Fatiha. Mun gama Fatiha, yanzu mun shiga amin. Wa yajharul kullu bi amin fil jahariyati, dukkan su gaba ɗaya za su bayyana amin a sallar bayyane, amma a sallar ɓoye ba a bayyana amin. Amma ba yana nuna liman baya yin amin ba ne, kuma ba yana nuna mai sallah shi kadai baya amin ban da bai bayyana ba. Ana bayyana amin ne idan ana yin sallah A bayyane. Wannan shine abin da wato malamai suka faɗa. To yaushe mutum zai faɗi amin idan yana sallah tare da liman? Kuma shi ma liman ɗin yana cewa amin ko baya faɗa? Zance da yafi inganci, liman yana cewa amin kamar yadda mamu suke cewa amin. Saɓanin mazhaba daga cikin mazhabobi da suke cewa liman ba za ce amin ba, shi ma zai faɗa. Yasa kaga malam ya ce wa yaj'alul kullu, duka almunfaridu wanda yake sallah shi kadai ya ce amin, wal Imamu shi ma ya ce amin, wal ma'mumuna su ma su ce amin. Saboda manzo Allah ce idan ammana al Imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'min al mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idan liman ya ce amin, idan liman yayi amin to kuma ku faɗi amin. To idan liman bai bayyana amin din ba, to ya za mu yi mu gane ya faɗa? To kenan hadisin yana nuna mana a faɗi amin a bayyane. To fa aminu kuma ku ce amin, to kenan mu ma za mu ce amin. Shi yasa ya zo a riwaya a masallacin Annabi idan ya ce amin, in sahabbai suka ce amin, masallacin kamar zai rushe. Da ƙarfi suke amin. Ai addu'a ne yayi. Kamar dai ba sai na fassara maka ma'anan amin ba, kana ji ana amin ana nuna Allah ka karɓa. To shi yasa suke da gaske. Ina fata ana fahimta. Tayyib. To an yi saɓani dangane da wajen faɗan amin. Ba mu da matsala in mutum shi kaɗai yake yi, ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, zai ce me? Amin. Tayyib. To me bin liman fa? Liman yana cewa amin, mamu ma yana cewa amin. Wasu suka ce yaqulu al-ma'mumu amin ba'da ta'min al-imam. Mamu zai ce amin bayan liman ɗinsa ya ce amin. Wasu kuma suka ce a'a. Hadisin idza ammana al-imamu fa aminu ba yana nufin sai ya gama ku jira shi sai liman ya ce amin sannan kuma ku ce amin ba. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ake nufi idza shara'a fi ta'min, in ya fara yana fara faɗan amin shine idza ammana, idza dakhala fi amin kenan, yana fara faɗan amin to kuma kafin ya kai min ɗin ƙarshe kuma kun ɗauka. Wannan shine daidai. Ina fata ana fahimta. Yawwa, saboda ai akwai riwayar da manzon Allah ya ce idza qala al-imam ghayr al-maghdubi alaihim wala ad-dallin faqulu amin. Ban sani ko kun gane. Idan ka ce sai liman ya gama faɗan amin ɗinsa zaka ce amin ɗinka, to ya zaka yi da wannan hadisin da annabi ya ce idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin faqulu amin, ku ce amin. Kenan kaga yana cewa ghairil maghdubi alaihim wala dallin amin, ayyuna wala dallin, kai ma sai ka ce amin. To sai aka daidaita. To ai kuma akwai hadisi za a mana Imam, to ana nufin yana fara faɗin amin sai ka haɗo shi da wannan idza qala al-imam ghairil maghdubi alaihim wala dallin, kenan ba sai ya gama faɗan amin ba zaka ce amin. Ina fata ana fahimta. Abin da ake nufi da amin shine dai Allah ka amsa. Lalle Allah tabaraka ta'ala ka amsa wannan addu'a da aka yi. Kuma wannan shine dabi'a. Allahumma stajib shine ma'anar amin. To kuma haram ne, akwai haram da ake a cikin amin. Me haram din shine yi wa mim din shadda. Ku yi haƙuri, bayanin sallah muke, za mu yi rinka bayani muna bayanin kurakure. Menene haramcin? Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين sai ma mu ce amin. Wannan shadda, babu shadda akan mi a raɗin amin. Ku duba da kyau yaya abin yake. Amin, amin, ba amin ba ne. Karatu Allah ya mana mai kyau. Amin, amin, ba amin ba. To wannan kuma ka shiga wata harka kuskure. Allah sa ana gane. Ku yi haƙuri. Idan liman ɗin da kake bi shi baya amin ɗin fa, ka san akwai 'yan gargajiya wasu ba sa yi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai shiru.
Hadda wani shaƙewa. Ka bar sunna. To bai yi ba, ka buga amin ɗinka. Ko liman bai faɗa ba kai. Ko kuma in ya sirrinta, wani kaga yana yin karatun a bayyane. Dan akwai mazhabar da ta zo cikin maganganun malaman malikiya, wai sirru al-imamu bil amin. Imam zai sirranta faɗan amin. To amma abin da ya tabbata a hadisi shine shi ma ya sharu, kamar yadda malai ya ce wai sharun kullu, kowa zai bayyana. To sai liman ɗinka ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai shi ya ɓoye ta, ko yi ma bai yi shiru amma baka ji ba, ka rabu da shi ka ba da kayanka. Ina fata ana fahimta. Malamai suka ce kai ma mu ka zo da ita a bayyane, dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. To sunna ce mai ƙarfi mai kyau, in mutum bai yi amin ba bai nuna cewa sallarsa ba ni sunan shi ba ce ba. To wanda bai iya karatun Fatiha ba fa, ina ta neman inda zan tsaya ne, ku yi haƙuri. Muna magana karatun Fatiha ne tunda har mun zo amin. Malamai suka ce duk jahili a lazumta masa wallahi ya je koyo Fatiha, duk jahilcinsa, tunda dai musulmi ne zai sallah. Wa yulzamul jahilu ta'allumul Fatiha, a lazumta wa jahili, yulzamul jahila ta'allumul Fatiha, ya je ya koyo wato suratul Fatiha da kuma zikiri da ya zama wajibi a sallah. Duk wanda yayi sallah shi kadai ko tare da liman ya ƙi karanta Fatiha, to sallarsa ba ta yi ba a bisa zance mafi inganci. To idan yayyayi ya koyi Fatiha fa, ya musulunta ne, yayyayi ya koyi Fatiha, Fatiha ta gagara zuwa, subhanallah. To sai aka ce a zaɓa masa wasu ayoyi a cikin wasu surorin gwargwadon Fatiha, iya yawan ayoyin Fatiha 11 ya je ya buga. Ku fahimci abin da nake nufi. Wani ne ya musulunta, an yi an yi an yi an yi ya karanta Fatiha, Fatiha ta gagara. Ko ya aka yi ya aka yi ni dai ban sani ba. Ku nemo masa inna haɗe naka, ku haɗa masa da ƙulhuwa. Shi yanzu Fatiharsa ita ce me? Inna haɗe naka alkausar da ƙulhuwa, don ita ya iya. Amma fa ba wai an yafe mai Fatihan ba ne, saboda sallar ba ta yiwa sai da Fatiha, amma shi yanzu mai larura ne ya gagare. Kuma za ku yi mamaki, akwai wanda zai zo ya musulunta sai ya shekara bai iya Fatihar ba. In ka koya mai, in ya tafi gobe, yanda ka bar shi, yanda ka san dutse, haka za ka zo ka tarar da shi. Dutse ne in ka ajiye shi a nan haka za ka tarar da shi ko, to baya ci gaba. Kar ka je kai kafiri ne tashi ka tafi. A'a. Kar kai haka. Nemo wasu surorin, wasu ayoyin masu sauƙi ka ɗora masa. Ina fata ana fahimta. To idan aka yi aka yi ya gagara, sai aya ɗaya ya riƙe fa. Shi wannan gaba ɗaya in dai hadda ne aya ɗaya ya iya riƙewa. An buga, an buga, ɗaya ya riƙe. To sai a ce da shi ka zo ka yi ta maimaita ta sau 11. Adadin me? Adadin ayoyin Fatiha. Sai a duba idan an karanta Fatiha ana yin minti nawa ko kaza da saƙon nawa. To sai a ce ya ta maimaita wannan aya guda ɗayan da ya iya, duk tsiya dai ba za a bar shi ba. To in ya gagara yin ayar fa gaba ɗaya ma, akwai wanda shi toshashe ne ayan ma ba zai iya ba. Aka ce to a sama masa subhanallahi, duk lalacewansa ai ya iya subhanallahi. Aka ce ku bashi subhanallahi walhamdulillahi, eh dai in ya kabara Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar, sai yayi gwargwadon Fatiha da sura sai ya ruku'i. Saboda hadisin Abu Dawud da Imam Tirmizi duk sun yi bayani. Ina fata ana fahimta. Duka wannan yana nuna mana akwai sauƙi a musulunci, musamman ga wanda yake yana da rauni bai zai iya ba. Kana mamaki yanzu kai ka haddace Fatiha ko? Wallahi malam akwai wanda bai zai iya haddace Fatiha a kansa ba, inda ka san jariri. Kaga dai dan jariri bai zai hadda ba, to akwai balagagge kai kai in ya je bai zai karisa ba. Kuma malam mutane nawa ne ma suka haddace Fatiha tun sama da shekara 40 kuma ba su iya ta ba. Da yawa wallahi. Shi ba ana ganin ya haddace ma, ya karanta ta. Ya karanta ta. Shekararsa 40 ya haddace Fatiha amma baya yi daidai. To ba gwanda mai subhanallahi walhamdulillah ba yana dan bubbugawa. Ina fata ana fahimta.
To yaya wanda bai haddace ba ya halatta ya ɗauki Qur'ani in zai yi karanta, tunda bai iya haddacewa ba, an yi haddace, zai iya ɗaukan Qur'ani al-Musab ya karanta ko yaya? Wasu malamai suka ce eh, tunda bai iya ba ai sai ya buɗe Qur'ani in dai zai iya karanta da Fatiha. Kullum ya zo sallah da ɗan Qur'anin sa aljihu, Allahu akbar, tunda ya gagara hadda Fatiha sai ya karanta a littafi. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan shine kaɗan daga cikin maganganun a malamai. Kawai sai abin da zan rufe da ƙarshe, wanda ya zo karatun Fatiha bai karanta da kansa ba sai ya rinka tsintowa daga karatun wani, wataƙila ko bai iya ba ne ko ya manta, sai ya bi Fatihar da karatun wani. Wannan sallarsa daban, wannan sallarsa ma daban. To wannan suna kusa da juna. Da ya kabbara sallarsa gaba ɗaya fatiyarsa ba da ƙwaƙwalwarsa ya kawo ta ba, ji yake yi wani yana yi. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, shi ma sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba jam'i suke ba. To me hukuncin wannan sallar? Sahat, suka ce ta inganta. Me ƙarshen saƙon? Allah ya ce ya karanta Fatiha kuma ya karanta. Kawai yanzu za a kama shi bai iya haddacewa ba, bai riƙe ba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riƙe. Kuma ana so bayan an yi Fatiha a yi sakta, a ɗan yi shiru kaɗan, sannan sai a zo a karanta wata sura don kada a nuna wa mai karatu abun a haɗe yake. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Sai ka ɗan shiru ka kimtsa haka, ka yi bismillah ka da za ka shiga inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Amma mutum ya zo karatu ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin inna anzal, to kaga nan ka jefar da bismillah da ake yi kafin sura, sannan kuma ka haɗe. Wani jahili da bai sani ba zai ɗauka a wannan wata fatiha ce da take haɗe da inna anzalnahu. To shine ake so a me arabi. To ku haƙuri, haka shi karatun fiqh haka yake, yana da jan, sai ai ta ja, ai ta ja, ai ta tafiya. To yanzu dai a mun tsaya a daidai karatun fatiha ko? Yawwa, mun tsaya akan daidai karatun fatiha. Sati mai zuwa sai mu dora akan kuma karatun sura. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.